Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna ‘Ya Mace Kyautar Allah, wanda Kalisa Daidar ta rubuta. Aminci WhatsApp Group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. Yau Laraba ƙarfe 2 ta koma gida don lakcararsu ba ta zo ba. Direba na gama fakin ta kalli inda Dr. Sharif ke aje mota, ta ga bai dawo ba. Ta fito ta nufi cikin gida. Wanka ta fara yi, ta saka wata 'yar riga mara nauyi ta 'yar kanti. Ta kwanciyarta tana tunanin me za ta dafa. Ɗan wake ta ji take sha'awar dafawa. Ganin tana da komai a kicin ya sa ta miƙe ta fita zuwa kicin. Ta gama haɗa fulawar ɗan waken, tana ƙoƙarin buɗe ruwan da ta ɗaura a kan gas ta ji an ce kama ta dodo. A tsorace ta koma baya ta bar wajen tare da juyowa. Ta gan shi a tsaye bakin ƙofa ya rungume hannayensa. Haɗe rai ta ta juya masa baya, da sauri ya ƙaraso cikin kicin ɗin ya ce, "Kin gama wasan ɓuyar da ni ko?" Bata tanka ba sai gaishe shi da ta yi ba tare da ta juyo ba. Ya yi murmushi ya ce, "Kin dai kin san hukuncin da duk mace mai gudun mijinta, Zainab. Ba sai na tuna miki ba." Turo baki ta yi bata ce komai ba. Ya ƙaraso bayan ya juyo da ita ta yi saurin sunkuyar da kanta. Murmushi ya ce, "Me kike dafa mana yau?" Murya can ƙasa ta ce, "Ɗan wake." Ya zaro manyan idonsa ya ce, "Me ya hakan?" Ta juya ta ce, "Idan na gama za ka gani ai." Fulawar da ta kwaɓa cikin roba ta ɗauka ta nufi gun tafasasshen ruwan zafin da ke kan gas. Ya bi bayanta yana kallon robar ya ce, "Me wannan kuma?" Juyowa ta ta zaro manyan idonta kamar wacce za ta yi kuka ta ce, "Ka tsaya ka gani mana." Ya langwabar da kai ya ce, "Okay." Sai ta kuma wanke hannunta sannan ta fara saka ɗan waken. Dariya ya ce, "Da hannu kuma? Wannan ai ya kamata ki ɗau cokali. Wannan wane irin shashanci ne?" Zaro masa ido ta yi ta ce, "Haka ake yi a gidanmu." Bai kuma cewa komai ba har ta yi rabi sannan ta juyo tana kallon shi ta ce, "Ba za ka taya ni ba?" Ya ce, "Ai ban iya ba." Ta ce, "Yadda ka gana ya ai kai ma haka za ka yi." Ya yi murmushi ya ce, "A'a, ki gama dai kawai, ni ba zan iya ba." Yana tsaye yana kallon ta har ta gama ta wanke hannunta ta wanke robar ta ɗebo ruwa ta dawo. Ta kwashe ɗan waken da ke ta tafasa. Ta sa man gyaɗa a kan gas ɗin ta yanka albasa. Murmushi ya ce, "Tab, wannan aikin sai ku." Ta juya tana kallonsa ta yi murmushi sannan ta kunna wani gas ɗin ta ɗaura ƙwai guda uku. Cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa lafiyayyen ɗan wakenta da ya ji ƙwai da albasa da a cikin filet. Ta ajiye a gefe ɗaya ta juya tana kallon shi murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, "Za ka ci?" Zaro ido ya da sauri ya ce, "A'a, na ci abinci." Haɗe rai ta yi ta ce, "Allah sai ka ɗanɗana ko yaya ne." Ya langaba da kai bai ce komai ba. Fita daga kicin ɗin ta yi ya bi bayanta. Tsakar falo suka zauna gaba ɗaya. Duk yadda ta so ya ci ɗan waken nan cewa ya ƙoshi. Ta ɗauki guda ɗaya a spoon ta kai masa baki, ya kau da kai da sauri ya matsa ya ce, "Wallahi da gaske nake, na ƙoshi Zainab." Ta haɗe rai ta fara juya abinta ta za ta ci. Murmushi ya matso kusa da ita ya jawo ta jikinsa ya lumshe ido ya ce, "Oya sorry, zan ci amma guda biyu kawai zan ci. Kin ga ban iya ci ba shi yasa." Kukan shagwaɓa ta saki saboda haka. Ta ce, "Saboda na yi jagwalgwalo shi ne ba za ka ci ba ko shi kenan?" Shiru yana kallon ta don dariya ma take bashi. Ya kwantar da murya ya ce, "Na ga dai ba dan ni kika girka abinki ba, ke kaɗai kika yi kayanki. Ni da kike wasan ɓuya da ni tun sati ɗaya kenan da ya wuce." Tura shi za ta yi ta bar wajen ya haɗe ta da jikinsa ya rungume. Kuka ta saki ta ce, "Sani, kawai ka ƙyale ni." Cikin sanyin murya ya ce, "To ki gaya min meye matsala ta Zainab? Dama kawai ba so na kike ba, yaudara ta kike yi." Kin saurararsa ta yi sai ƙwace kanta take neman yi daga riƙon da ya yi mata.
Ƙamshin jikinta ne ya sa shi lumshe idanu, daga haka kuma ya canza salon riƙon da ya yi mata. Ya juyo da ita tana facing ɗin shi, abinda take tsoro ya soma yi mata, kankace me ya dawo kamar ba shi ba. Kokawa ta shiga yi da shi amma ya nuna mata ya fi ƙarfinta. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba ganin da gaske yake. Muryar na rawa ta shiga roƙonsa tana haɗa shi da Allah, amma kamar tana tunzura shi ne. Mami ta dinga kira, daga nan kuma ta koma kiran yayanta. Kamar wanda aka tsikara ya tura ta daga jikinsa, miƙewa ta yi jiki na rawa za ta gudu ya fusgo ta yana huci. Idon nan nasa ya yi ja yana mata mugun kallo da ya kaɗa ‘yan hanjin cikinta. Cikin kaushin murya da bata san da shi ba ya ce, "Kada ki kuma kira min wani gardi daga yau a cikin gidan nan." A tsawace ya ce, "Kuma ki gyara nan wajen." Banda rawa babu abin da jikinta yake, ya tura ta. Ya miƙe kamar wani zaki ya haura sama. Ta kusa minti 10 a falon tana kuka, daga bisani ta miƙe da ƙyar ta haura sama ta shige ɗakinta. Har dare bata sauko ba. Duk da irin yunwar da take ji, daga ƙarshe firij ɗinta ta buɗe ta ɗauki Hollandia drink ta sha sannan ta kwanta. Ƙarfe 10 ta yi wanka ta shirya ta kwanta, sai dai har 12 kasa bacci ta yi ga wani mugun ciwo da kanta ke mata. A hankali ta miƙe ta ɗauko wayar da ke gaban madubinta, ta dawo gefen gadon ta zauna ta shiga trying ɗin lambar Aliyu. Har ƙarfe 1 tana abu ɗaya. Amma lambar shi gaba ɗaya a kashe take. Ta faɗa kan gado ta dinga rusa kukanta na tsiya, a haka bacci ɓarawo ya sace ta. Washe gari kusan da zazzaɓi ta tashi, haka ta daure ta yi shirin makaranta don 8:30 take da lakca. Tana jin fitar motarsa ta miƙe da ƙyar ta fita daga ɗakin sanye da hijab tana riƙe da jakar makaranta ta sauko falon. Tsaye ta yi tana kallon filet ɗin ɗan waken jiya da ke tsakar falon har lokacin. A sanyaye ta ƙarasa falon ta duka ta ɗauke filet ɗin ta nufi kicin. Ta buɗe ƙofar kicin ɗin ta zubar cikin waste. Sannan ta rufe ƙofar ta wanke filet ɗin ta fita daga kicin ɗin. Direban da ke zaune da mai gadi yana ganin ta ya miƙe ya tafi ya fito da mota daga gareji. Suna zaune da Maryam a cafeteria bayan sun yi azahar kafin su shiga lecture. Hira kawai Maryam ke mata amma gaba ɗaya hankalinta baya kan hirar, ta yi zurfi a tunanin da take. Jin Maryam ta ce za ta sa rana ta zo gidan nata yasa ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta yi mata murmushi ta ce, "To ina zuba ido sai kin zo." Daga haka Maryam ta ce su tafi aji. Suka shiga suka fita daga cikin cafeteria. Tunani ta shiga yi ko dai ta tafi gida tun da yau kusan wata ɗaya watanta ɗaya da aure. Ta kalli agogo ta ga 2 ya kusa, yanke shawarar tafiya gidan kawai ta yi. Ta kalli Maryam ta ce, "Kin ga Maryam, ni fa gida zan tafi kawai, sai mun haɗu gobe, sai ki bani hand out kawai." Da zolaya Maryam ta ce, "Za ki je ki yi masa girki kenan ko?" Murmushi kawai Afifa ta yi ta yi mata sallama ta nufi gate da sauri. Cike da murnar ganin ta ƙofar gidansu ta sauka daga daidaita ta bashi kuɗi ta shige gidan da sauri, babu kowa a falon su ta haura sama. Ɗakin Yaya Ali ta fara buɗewa da saurinta ta shige, sai dai babu kowa a falon kuma bata ga alamar ana amfani da ɗakin ba. Dan ya yi ƙura sosai. Hawaye ne ya cika idonta ta fito a sanyaye daidai lokacin da Mami ta fito daga ɗakinta. Da mamaki ta tsaya tana kallonta ta ce, "Zainab, daga ina haka?" Afifa ta ƙarasa da sauri ta rungume mahaifiyar tata. Mami ta ce, "Ikon Allah, daga ina kike?" Ta ce, "Daga makaranta." Mami ta ce, "Shi ya ce ki zo?" Turo baki ta yi ta ce, "Na yi kewar ku ne shi ya sa Mami na zo, yayan mu fa?" Mami ta haɗe rai ta ce, "Ban san baki da hankali ba sai yau Zainab, to maza juya ki bar min gidana, sha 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 kawai, a ina aka taɓa haka?" Shiru ta yi jiki a sanyaye tana kallon Mami, lokaci ɗaya hawaye ya taru a idonta ta ce, "Ai ba daɗewa zan yi ba Mami, yayan mu fa?" Mami ta ce, "Ki bar min gida Zainab tun ban ɓata miki rai ba." Hawaye ya shiga bin kuncinta ta ce, "To Mami, zan tafi, amma yayan mu fa?" Mami ta ce, "Ban sani ba, ki kama hanyar gidanki." Kuka sosai take ta ce, "Dan Allah ki gaya min Mami, Allah zan tafi yanzu. Ni shi na zo gani." Mami ta ce, "Baya nan." To a sanyaye ta ce, "To."
Ina ya tafi Mami? Me yasa layinsa ba sa shiga idan na kirawo shi? Mami ta ce, mai zai miki kike kiran shi? Ta ce, ina son in ji muryar shi ne. Mami, na yi missing ɗin shi. Idan ya canja layi ne to a bani lambar shi please. Mami ta ɗan fara shan jinin jikinta. Ta ce, ke fa ba na son shashanci, baya Najeriya, ki yi tafiyar ki gida. Idan ya dawo ai zai je ya ganki. Kuka sosai ta dinga yi tana girgiza Mami kai ta ce, Mami, ina ya ce ya tafi? Kuma yaushe zai dawo? Wani tsawa da ya razana ta Mami ta daka mata ta ce, fice min a gida baki ja ko kuma ki jawa kanki duka yanzun nan. Tana kuka ta juya da sauri ta sauka ta fita a falon. Ƙarfe 3 ya wuce ta shigo gida, ko kallon direban da ke tambayar ta ya bata kira shi ba bata yi ba, don wani duhu duhu take gani a kanta da ke neman rabewa biyu. Da iya ƙarfinta ta yi amfani ta shiga falon kafin duhu ya mamaye ta, ta zube a nan bakin ƙofar falon a sume. Dr. Sharif da ke kwance a falon yana kallon wani American movie ya miƙe da sauri ya ƙarasa bakin ƙofar. Durƙusawa ya yi gabanta ya ɗago ta ya ganta a sume. Miƙewa ya da sauri ya ɗauke ta ya nufi sama da ita ya shiga fat ɗinsa. Kan gado ya kwantar da ita ya shiga ba ta taimakon da ya kamata. Can ƙarfe 8 na dare yana zaune kan darduma ya idar da sallar isha. Ya ga tana juye-juye har ya miƙe zai ƙarasa kusa da ita. Jin suna wanda take kira ya sa ya koma baya ya zaman shi. Ta kira yayansu ya fi sau uku kafin ta zabura ta miƙe zaune. Tana bin ko'ina na ɗakin da kallo. Ganinsa ya sa gabanta ya faɗa, hankali ta zamo daga kan gado ta nufi ƙofa da sauri. Binta ya da kallo har ta fita. Ɗakinta ta shiga ta kwanta kan gadonta tana jin ciwon kai sosai. Har bacci ya soma ɗaukanta. Misalin ƙarfe 9:30 ya shigo ɗakin riƙe da kwaf ɗin tea. Gefen gado ya zauna yana kallon ta ya ce, tashi ki sha sai in baki magani. A hankali ta miƙe zaune ta karɓi kwaf ɗin ta kai bakinta don dama yunwa take ji, goshinta ya yi mata wani zafi, haka ma jikinta. Ya ce, ina ne ke miki ciwo? Kanta ta nuna masa, ya miƙe ya fita. Ba ɗau lokaci ba ya dawo ɗauke da allura da magani. Yana nan zaune ta gama shan tea ta miƙe ya ce, ina zaki? Da ƙyar ta ce, ina son na yi wanka. Ya ce, okay. Hijab ta ɗauka ta shiga bayin. Da ta fito ya kunna TV yana kallon sa. Ya yi mata kallo ɗaya ya ɗauke kai. Ta nufi gaban madubi ta ɗauki mayukanta da turare sannan ta buɗe wardrobe ta fito da rigarta na bacci. Har ƙasa kafin ta koma bayan. Binta da kallo yake har ta shiga ya taɓe baki ya ci gaba da kallon shi. Ta kusa minti 15 kafin ta fito. Tana tafiya a hankali ta koma can edge ɗin gadon ta zauna. Juyawa yana kallon ta cikin gatse ya ce, sannu. Turo baki ta yi ta ɗauke kai. Ya miƙe ya koma inda take. Ya ajiye mata magunguna ya gaya mata yadda za ta sha. Kai kawai ta gyaɗa masa. Ya ce, kin shirya? Yanzu zan miki allura. Zaro ido ta yi ta ce, wani za ka ma allura? Girgiza kai ya ce, a'a, kaina zan yi ma dai. Murmushi ta ya ɗauke ta ɗauke kai. Can kuma kamar za ta yi kuka ta ce, please sir, ni dai maganin ya ishe ni kawai, ba sai ka min allura ba. Wani kallo ya mata kafin ya ce, in zubar kenan za ki ce? Shiru ta yi bata kuma cewa komai ba. Can ta ce, to a hannu za ka ma? Murmushi ya ce, a gwiwa zan miki. Zaro ido ta yi sannan sai ta fara dariya. Ya ce, zan tafi in kwanta, ki bani amsa. Hannu ta miƙa masa ya harare ta ya ce, kamar za ta yi kuka ta ce, waya ina za ka min allura? Ya ce, to in nuna miki? Maƙe kafaɗa ta yi ta ce, a'a, ni ka min a hannu kawai saboda a nan nake so. Bata ankara ba ta ji ya fusgo ta ya ɗaga doguwar rigar jikinta. Kuka ta saki tana tura shi, ya danne ta ta ƙarfi da yaji. Ya soma jikinta ya soma rawa. Ya sake ta yana dariya ya ce, wai allura kike wa kuka ko ni? Ganin gudu take son ya sa ya kama hannunta ya kwantar da murya ya ce, a hankali fa zan miki wallahi. Girgiza kai ta ce, zafi zai min. Ya ce, no, ba zai miki zafi ba. Yana faɗin haka ya jawo ta jikinsa. Hawaye ta shiga yi tana kallon shi ya kwantar da ita. Da sauri ta miƙe ta ce, sa kayana fa yana jikina. Ya ce, eh, haka zan ɗaga ne miki. Zaro ido ta ce, don ka gani? Miƙewa ta ta ɗauki zaninta ta koma bayi ta ɗaura bayan ta ɗage night gown ɗin. Ta fito ta ƙaraso kusa da gadon ta kwanta. Murmushi ya yi ƙasa da zanin kafin ya yi mata allura. Yana gama ya ɗago ta ya rungumo ta jikinsa ya ce, yana yi miki zafi? Haɗe rai ta yi kafin ta girgiza masa kai. Ya ja kumatunta Daidai inda dimple ɗinta yake ya ce, "Idan kika yi haka da fuskar ki ba ki yin kyau ko kaɗan." Za ta yi magana ya haɗe bakinsa da nata. A yau kan bai yi niyyar sarara mata ba. Duk koke-kokenta sai dai jin wanda ya dage tana kira ne ya sa iya ƙarfinta ya sa shi tura ta har sai da ta faɗo daga kan gadon. Ya bi ta yana mata wani irin mugun kallo da rinannun idanuwansa. Ta fara ja da baya gabanta na faɗuwa. Fusgo ta ya cikin tsawa ya ce, "Me na ce miki, Zainab?" Toshe bakinta ta yi, jikinta na rawa, ya kuma yi mata wani tsawon. Ta fashe da kuka a tsorace. Tura ta ya miƙe ya fice daga ɗakin. Kasa ci gaba da kukan ta, duk jikinta ya yi sanyi sai faɗuwa gabanta yake. Da ƙyar ta miƙe ta koma kan gadon ta kwanta ta rufe ido. Ko minti 5 ba ta ƙara ba bacci ya ɗauke ta. Tun daga ranar Dr. Sharif bai kuma bi ta kanta ba. Ita ma ta ci gaba da wasan 'yar ɓuya da shi. Kuma kusan kullum zai ajiye mata kuɗi a kan center table kafin ya fita, amma ko kallon kuɗin ba ta yi, shi kuma bai fasa ajiye mata ba. Ganin duk kuɗin hannunta ya ƙare ya sa ta fara ɗaukar kuɗin. Iyakar aikinta a gidan ta gyara bedroom ɗinta, ta wanke bayinta, sai kuma kicin idan ta yi girki. Ana haka ranar wani Asabar Maryam ta kira ta za ta zo. Adres ta tura mata da text sannan ta shiga kicin don girka mata abinci. Tun asuba ta ji fitarsa kuma ta tabbata ba zai dawo ba sai bayan magariba. Shinkafa da miya ta girka ta dafa, kafin awa 1 ta gama ta ɗauki abincin ta nufi ɗakinta da shi. Ƙarfe 12 saura Maryam ta iso ita da wata ƙawarsu Rukayya. Ta ji daɗin ganin su sosai, ta yi musu iso har ɗakinta suka zauna suna ta hira. Sai tambayar ta dakta suke yi, amma ta ƙi ba su amsa. Can dai ganin ba haƙura za su yi ba ta ce ya tafi aiki to. Duk suka kwashe da dariya, ta yi murmushi ta miƙe ta buɗe firij ta fito musu da ruwa da drink kafin ta kawo musu abinci. Sai da suka fara yin azahar kafin ta zuba musu abinci. Ta miƙe don ɗauko filet a kicin ta ɗiba abincin ita ma. Ta ga Dr. Sharif a tsaye a korido yana kallon ƙofar ɗakinta. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba, ta koma da sauri ta rufe ƙofar. Kallonta duk suka yi ganin yadda ta shigo. Maryam ta ce, "Me haka?" Murmushi ta ƙirƙira za ta zauna ya buɗe ƙofar ɗakin. Miƙewa tsaye ta yi da sauri kamar munafuka. Murmushi ya ganin su Maryam duk suka yi ƙasa kai da kai suna dariya suka ce, "Sannu da dawowa sa." Da fara'arsa ya ce, "Yauwa, sannunku, ya school?" Duk suka amsa lafiya lau. Ya ce, "Maryam Aliyu da wace ce?" Rukayya ta yi dariya ta ce, "Rukayya Usman." Ya ce, "Haka ne kuwa. Ai ku cikakkun ɗalibai ne masu ƙoƙari." Dariya suka yi ya ce, "To barkanku da zuwa gidan namu. Ƙawar taku bata gaya min za ku zo ba ai." Turo baki Afifa ta yi ta zauna a gefen gado. Maryam da Rukayya suka yi dariya suna kallon ta. Murmushi ya ce, "Ku dai ku dage da karatu saboda exam ta kusa." Suka amsa masa da insha Allah kafin ya juya ya fita daga ɗakin. Maryam ta ce, "To ai sai ki je ki masa sannu da zuwa ko?" Hararta ta yi ta sauko ƙasa da ta sa spoon a cikin filet ɗin Rukayya ta fara ci. Dariya duk suka yi suna kallon ta. Ƙarfe 3 da wani abu suka fara shirin tafiya, 2,000 ta ba su na transport suka ƙi karɓa. Ta ɓata rai ita sai sun karɓa, da ƙyar dai suka karɓa suka yi mata godiya. Suka sauko falo gaba ɗaya yana zaune yana cin abinci, alamar siyowa ya yi abincin. Sallama suka yi. 10,000 ya ba su ya kira musu direba ya sauke su a gida. Suka yi masa godiya sosai. Sai da motar ya fita daga gidan kafin Afifa ta dawo, ko kallon inda yake ba ta yi ba, ta nufi sama. Ya ce, "Zainab." Tsayawa ta yi amma ta ƙi juyowa. Jin bai ce komai ba ta juyo tana kallon sa ta ga abincinsa yake ci. Dawowa falon ta yi ta tsaya daga bayan kujera ta ce, "Gani." Gefensa ya nuna mata ta ƙarasa ta zauna a kan kafet maimakon kujerar. Yana kallon ta ya ce, "Ki gaya min meye matsalar ki?" Ta dago kai tana kallon shi ta ce, "Ina son zan siyi wani textbook ne. Kuma ni ba na gane lecture ɗin wannan lecturer da aka kawo." Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar. Dariya ta bashi sosai ya dawo ƙasa ya zauna kusa da ita ya kamo hannunta ya ce, "Matsalar ki da ni nake tambayar ki ba matsalar littafi ko lecturer ba. Kuma idan ba ki ganewa idan kika sai ki dinga kawo min ai. Yanzu me damuwarki? Na ƙin amincewa da ni nake son ki gaya min." Haɗe rai ta ce, "Ni babu komai." Ya ce, "To na ji, amma ki bar kira min wani sunan yayanku a cikin gidan nan." Tana kallonsa ta ce, "Wai saboda me?" Ya ce, "Saboda ba na so." Ta zaro ido ta ce, To mai yayi maka? Ya ce, bai mun komai ba, amma ki bar kira min shi a cikin gidana. Haɗa rai ta yi ta ce, yayana ne fa. Wani kallo ya yi mata ya ce, shi ɗin fa. Taɓa baki ta yi za ta tashi ya fusgo ta ya ce, sannan kuma abu na gaba da zan gaya miki. Me yasa banda gyaran jiki ba ki yin komai a cikin gidan nan? Kawai sai dai ki zauna a falo. Kalli falon nan yadda kika bar shi duk datti, waye zai dinga gyara kenan? Look, tunda kika zo gidan nan ban ga kin sa tsintsiya kin share ko ina ba. Wannan ai ba hali ba ne mai kyau. Ba ki jin kunyar ƙawayenki da suka zo suka ga gidanki yadda yake? Bin falon ta da kallo duk da fes yake, amma duk kayan wutan duk sun yi ƙura. Shi ma ɗin sai ka ƙura ido sosai za ka gani. Turo baki ta yi ta ce, kai me yasa ba ka gyara sai ni? Idan da yayanmu ne da taya ni zai yi ai mu gyara, amma kai kaɗai sai ka zauna a falon ni zan yi maka komai. Kuma na san akwai datti, shi yasa na kai su ɗaki na ai. Tsayawa kallon ta kawai ya dinga yi ya saki baki. Lokaci ɗaya ya haɗe rai a nutse ya ce, wannan shine warning ɗin da zan miki na ƙarshe, kada ki kuma kira min wani sunan yayanku a cikin gidana Zainab. Miƙewa za ta yi ta bar wajen ya fusgo ta har sai da ta tsorata. Yana mata mugun kallo ya ce, kin ji me na ce miki? Da ƙyar ta iya gyaɗa masa kai hawaye cike a idonta ganin yanayinsa. Tura ta yi ta miƙe ta sauri ta nufi stairs da gudu. Washe gari tana ɗaki a kwance bayan ta gama breakfast, duk da ta san yana gidan iya cikinta kaɗai ta yi soye-soyen. Ƙarfe 11 saura ya shigo ɗakin da sallama. Ta miƙe zaune da sauri fuskar ta a ɗaure. Ya ƙaraso kan gadon yana kallon yadda ta haɗe rai kafin ya taɓa baki ya ajiye leda hannunsa. Ya ce, ina wayata? Ɗauka ta yi ta miƙa masa ya karɓa ya fita. Kallon ledar da ya ajiye mata ya yi kafin ta jawo ta buɗe ta ga sabon iPhone ne a kwali irin nata na da. Tsallen murna ta yi ta rungume kwalin kafin ta fito da textbook ɗin da ta tambaye shi a cikin leda. Ba tare da ta yi wani tunani ba ta miƙe da sauri ta fita ta nufi ɓangarensa. Zaune ta same shi a gefen gado yana shan kofi. Kanta a ƙasa ta ƙaraso inda yake ta duƙa a ƙasa ta ce, na gode sir. Allah ya ƙara buɗi. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce amin. Ta miƙe ta fita daga ɗakin. Tana zuwa makaranta washe gari ta sa sa'an ta Jidda su taho mata da sim ɗinta don dama shi ya ce ta bar ma Fadila wayar. Ranar Talata har department ɗinsu ta je ta karɓi sim ɗinta. Tana komawa gida ta saka a sabon wayar. Da daddare ta gwada yi ma Ali ya Ali magana ta lambarsa ta UK a WhatsApp. Don ta yi ta kiran lambar baya shiga. Ganin bata ga alamar yana amfani da shi ba ya sa ta fara hawaye. Da safe ta gama shirin makaranta tana kwance. Don sai 10 take da lakca. Ta ɗauki wayar ta buɗe WhatsApp, ga mamakinta sai ta ga message ɗinta yaya Aliyu jiya ya nuna alamar ya gani. Da sauri ta sauka ta shiga kiransa sai dai baya zuwa. Bata san lokacin da ta fasa kuka ba. Ta kuma buɗe WhatsApp ɗin ta tura masa message kamar haka: please ka yi replying ɗina mana yayanmu. Daidai za ta tura ta gan shi a online, zaro ido ta yi ta tura message ɗin. Bayan minti 5 ta ga ya sauka bayan ya buɗe message ɗin. Kuka ta shiga yi a hankali ta kuma tura masa message ta ce, please mana yayanmu. Amma sai ta gama ya kashe data ɗin gaba ɗaya. Kuka ta sake yi bakin ranta. Dr. Sharif ya shigo ɗakin cikin shirin fita ofis ya ce, me ya faru? Kin ba shi amsa ta yi sosai sai ma ta juya masa baya da ta yi. Ya juya ya fita daga ɗakin. Tana jin fitar motarsa ta miƙe ta haɗe kai da gwiwa tana rera kuka tana tausayin kanta. Da yayanta ne ai ba zai tafi ya barta tana kuka haka ba. Fasa zuwa makarantar ma ta yi ranar, bini-bini za ta buɗe WhatsApp ta ga ko ya hau. Sai dai har bayan azahar babu alamar hakan. Ganin yunwa zai mata illa ya sa ta sauka downstairs ta haɗo tea ta ɗauki bread ɗin da yake kan dining ɗin ta koma sama. Da ƙyar ta dinga turawa har ta gama kafin ta kwanta. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Sai da la'asar ta farka ta yi alwala ta yi sallah ta koma bayan ta yi wanka ta wanke baki ta fito ta canza kaya ta kuma kwantawa. Da daddare ya shigo ɗakin tana zaune a kan dadduma ta idar da isha.
Har ta gaji da buɗe WhatsApp tana dubawa ko ya hau. Ya shigo ɗakin yana kallon ta, ya durƙusa kusa da ita ya ce, "Allah ya karɓa." Sunkuyar da kai ta yi, ya yi murmushi ya ɗago kanta ya ce, "Irin wannan kukan haka yau me ya faru ne?" Kau da kai ta yi, fuskar ta a ɗaure. Bata ankara ba kawai sai ji ta ya sure ta. Ya haɗa ta da faffaɗan ƙirjinsa ya nufi ƙofa. Ta fara kokawa da shi tana tura shi tana cewa, "Me ya haka sir? Ni ka ƙyale ni, bana so." Bai tanka mata ba har ya shiga bedroom ɗinsa ya dire ta a kan gado. Ta miƙe zaune da sauri ta za ta fara kuka. "Sir, bana son haka fa." Komawa ya kulle ƙofar ɗakin. Ta ji 'yan hanjin cikinta ya fara kaɗawa tsabar tsoro. Ya dawo ya zauna dab da ita ya ce, "Kukan me kike?" Ƙaryar da za ta fara yi mai ta fara tunani tana zazzaro ido. Da sauri ta nuna masa cikinta ta ce, "Cikina ke ciwo." Kallonta ya ce, Kina cikin period ɗinki ne?" Har za ta girgiza masa kai sai kuma dabara ta faɗo mata, da sauri ta ce, "Eh." Jawo ta ya jikinsa ya ce, "Okay, to bari na duba na gani da kaina." Zaro ido ta a tsorace za ta yi magana. Ta ji da gasken dubawa zai yi, ta tsorata sosai ta ce, "Please stop it sir. Ya kamata ka dakata." Ganin da gaske yake yasa ta ce, "Wayyo, wallahi ƙarya nake yi sir." Dariya ya ce, "Dama na san ai ƙarya kike dan ban ga alama ba, to kukan me kike?" Rintsa ido ta jin abin da yake mata kafin ta saka kuka ta ce, "Don Allah sir ka bari, ni bana so." Ya kuma ce mata, "To kukan me kike?" Rintsa ido ta jin abin da yake mata kafin ta saka kuka ta ce, "Don Allah sir ka bari, bana so." Maraice mata ya ce, "No, baki isa ba ne yau. Ke ko tausayi na ma baki ji Zainab. Ni fa ba waliyi ba ne kuma ba dutse ba ne. To wai me auren Zainab? Me yasa kike behaving kamar ƙaramar yarinya please? Ke fa ba yarinya ba ce. Yau kuma watan ki 2 kenan a cikin gidan nan. Kina gara ni yadda kike so. Ina ko tausayin ni kuma dan kin ga ina tausayin ki ko? Ni fa ba mazinaci ba ne. Wallahi ban taɓa neman mata ba duk da shekaruna a duniya 32. Ni kaɗai na san yadda nake ji tun da na aure ki. Ki bani haƙƙina please Zainab. Ko kina so ne ki ga ina bin mata a waje ne?" Banda ɓari babu abin da jikinta yake yi. Cikin muryar kuka ta ce, "Ka yi haƙuri please sir, ni tsoro nake ji. Ba zan iya ba." Da ƙyar ya iya cewa, "Tsoron me?" Ta fashe da kuka sosai ya ƙanƙame ta ya ce, "Babu tsoro a ciki, ba zan cuce ki ba wallahi, ki gaskata ni. Ba za ki ji tsoron komai ba." Girgiza masa kai ta yi, hawaye na bin kuncinta ta ce, "No sir, ka yi haƙuri please." Yau kan bata ga alamar Dr. Sharif zai ji tausayinta ya ƙyale ta ba. Don bai kuma bi ta kanta ba ya shiga sarrafa ta sa ran shi. Ta yi kukan ta yi roƙon duk a banza. Ƙiris ya rage ya maida Zainab ɗinsa mace, amma jin sunan da take ta kira tun minti 32 da suka wuce ya kasa jure hakan. Ya tura ta da ƙarfi ya miƙe ya shige bathroom. Jikinta na rawa ta maida kayanta ta nufi ƙofa da sauri amma ta kasa buɗewa tsabar ruɗu. Ta manta ma muƙulli ya sa ya kulle ƙofar. Zubewa a nan ƙasa ta yi tana kukan tashin hankali. Ya fi minti 30 a bayin kafin ya fito ya faɗa kan gado ya rubda ciki. Banda faɗuwa babu abin da gabanta yake. Har kusan 12 tana raɓe a jikin ƙofa. Shi kam tun da ya kwanta bai ɗago ba. Hakan ya sa ta gane ya yi bacci kenan. A hankali ta miƙe ta kuma murɗe ƙofa. Sai a sannan ta tuna ya sa key. Cikin sanda ta nufi gaban madubin ko ya ajiye ta ga babu. Bedside drawer ta nufa a hankali tana leƙen fuskar shi. Suka yi ido huɗu da jajayen nasa idon. Ashe ba bacci yake ba. Da sauri ta juya za ta bar wajen ya fusgo ta da ƙarfi yana wuce cikin tsawa ya ce, "Me kike nema ne?" Cikin rawar jiki ta ce, "Key nake nema." Miƙewa ya ɗauko makullin ya fusgo ta ya nufi ƙofa ya buɗe mai yana kallon ta ya ce, "Kin gwammace ki tafi da ki kwanta da tsinuwar mala'iku a kanki ko? To na ina taya ki farin ciki." Yana kaiwa nan ya tura ta ya fitar da ita ya rufe ɗakinsa, jikinta ya sanyi. Ta shiga hawaye sosai. Da ƙyar ta bar falon nasa ta fita ta shiga nata ɗakin. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.